Sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Litinin 26 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa sabon shugaban Argentina ya karɓi mulki kamar yadda Bola Ahmed Tinubu ya gaji Muhammadu Buhari a shekara ta 2023. Ya ci karo da matsalar tsadar kaya, yawan tashin kayan abinci da kuma matsatsalin rayuwa da talauci da ake fama da shi a ƙasar. Atiku Abubakar ya faɗa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu dole a rage facaka da dukiyar al'umma kuma ya yi gwanjon kadarorin Najeriya, inda ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya yi koyi ne da shugaban Argentina, ganin yadda ya hau karagar mulkin ya samu taɓarɓarewar rayuwa da kuma tsadan kayayyakin abinci. Amma sabon shugaban Argentina ya ɗauko hanyar gyara a ƙasar, inda aka bayyana cewa daga hawansa ya fara ƙoƙarin ganin cewa ya saka wa al'ummar ƙasarsa da alkhairi, inda aka ce ya yi gwanjon kadarorin kayan gwamnati da a cikin Argentina, yayin da al'umma suka fara samun sauƙin rayuwa. An yi ta yaɗa rahotannin cewa akwai yunƙurin juyin mulki a fadar shugaban ƙasar Najeriya a jiya Ladi. Wasu jaridu sun wallafa cewa an ankarar da wasu masu tsaron fadar shugaban ƙasar, sai dai rundunar sojan ƙasar ta ƙaryata lamarin, inda ta ce babu ƙamshin gaskiya a cikin labarin. Ana zargin cewa an yi yunƙurin juyin mulki a fadar shugaban ƙasar Najeriya, sai rundunar sojojin Najeriya ta fidda bayanin cewa wannan bayanin kawai soki buruɗi ne, ganin yadda aka yi ta yaɗawa a shafukan sada zumunta, inda aka bayyana cewa wannan bayanin babu ƙanshin gaskiya a cikinsa. Ƙabilar Igbo sun bayyana yadda Janar Yakubu Gowon ya dawo musu da tsofan ciwo saboda a zuciyarsu, inda suka bayyana cewa sun buƙaci ya janye kalaman da ya kuma ya ba su haƙuri. Ya yi bayani ne dai akan yaƙin Biafra da aka gudanar a kwanakin baya, inda suka bayyana cewa wannan na zuwa ne bayan Gowon ya yi magana kan yaƙin Biafra yayin ganawa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sai dai sun buƙaci ya janye maganar nasu tare da ba su haƙuri. Tinubu ya gano hanyar gyara tattalin arzikin Najeriya, inda ya bayyana cewa akwai abubuwa da dama da ke faruwa a ƙasar wanda ya kamata a mai da hankali wajen ganin cewa an gyara su domin dawo tattalin arzikin Najeriya ɗin cikin sauƙi. Ya kuma ƙara da cewa al'ummar Najeriya su yi haƙuri, nan ba da jimawa ba za a samu sauƙi a faɗin ƙasar. Sai dai an bayyana cewa al'umma dama na koka ganin yadda tsadar abinci kullum ke ƙara hawa a faɗin ƙasar. Sai dai masana sun bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a iya samun sauƙi a ƙasar, ganin yadda fadar shugaban ƙasar ta fito ta bayyana ƙarara tana ɗaukar mataki ganin yadda ake so a shawo kan matsalar tsadar farashin kayan abinci a Najeriya. ECOWAS ta sake wa Nijar mara, Mali da kuma Burkina Faso, inda aka bayyana cewa sanatocin arewacin Najeriya sun yi martani mai ɗaukar hankali, inda suka bayyana cewa ya kamata Nijar ɗin su ma su mai da hankali wajen ganin cewa sun da mulkin demokuraɗiyya. An kuma ƙara da cewa wannan shine kashi karo na farko da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sake wa Nijar, Mali, Burkina Faso mara, inda ya bayyana cewa an sake musu takunkumi tare da maida musu wutar lantarki da kuma ababen more rayuwa. Ba talakawa kaɗai ke shan wahalhalun rayuwa ba, inda Dangote ya fito ya bayyana cewa shi ma ya tafka mummunan asara a kamfaninsa. Hakan ya biyo tashin farashin dalar Amurka yadda ake fama da shi a faɗin Najeriya. Idan dai ba a manta ba, dalar Amurka a kwanakin baya ta kai naira 1,700 har da 70.3. Sai dai masana sun bayyana cewa gwamnatin tarayya ya kamata ta sha kan wannan matsalar tashin farashin dala a faɗin ƙasar. Idan ba haka ba, ba abin da zai iya sakowa a faɗin Najeriya. Sai Dangoten ya nesanta kansa da tashin farashin kayan abinci, inda ya bayyana cewa ya zare hannunsa daga aikin wallafa daga aikin bunƙasa kayan abinci a faɗin Najeriya tun shekaru 5 da suka gabata. Haka zalika ya ƙara da cewa wannan wahalhalu da ake ciki shi ma yana karɓan nasa rabon. Ƙungiyar Serap tana son kotu ta tilasta Wike da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi 36 su yi bayani kan yadda suke badakala da kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Haka zalika an bayyana cewa ana kashe kuɗin ƙananan hukumomin ne ba bisa ƙa'ida ba. Haka zalika yayin da ake cikin wani hali a faɗin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki alƙawarin da tattalin arzikin ƙasar, inda ya ƙara da cewa Yanzu haka suna iya ƙoƙarin su wajen ganin cewa an dawo da dukkanin abin da zai dawo tattalin arzikin Najeriya, inda ya bayyana cewa dole ne a kauce wasu abubuwan a faɗin ƙasar, sannan al'umma su yi haƙuri, man fetur ɗin zai iya saukowa nan ba da jimawa ba. 'Yan ta'addan Boko Haram sun kai wani mummunan hari tsakanin Borno da kuma Yobe, a take nan suka katse musu wutar lantarki. Wannan ya biyo bayan da 'yan Boko Haram ɗin suke cin karensu babu babbaka ne a yankunan. Idan dai ba a manta ba, a kwanakin baya ma sun katse wutar lantarkin jihar Borno. Haka zalika 'yan ta'addan sun yi ikirarin cewa za su ɗauki mummunan mataki kan masu farmakin su, kuma sun ƙara da cewa babu gudu ba ja da baya kan abin da suke yi. Sai dai gwamnatin tarayya ta ja kunnen su ganin cewa su miƙa kansu ko kuma su miƙa makamansu, idan ba haka ba su yi kafan wando ɗaya tare da ita. EFCC ta samu nasarar ƙwato naira biliyan 60 da wasu naira biliyan 10 a cikin watanni 4 kacal daga marasa gaskiya. Sabon shugaban hukumar ya ɗauki alwashin zai yi bincike kan yadda dukkan wanda ake zargin sa da satan kuɗaɗen al'umma a faɗin Najeriya. Haka zalika ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya ba za ta zuba ido ba ganin yadda ake sace dukiyar ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Sannan ya bayyana cewa dukkan wani mai shirin cin amanar ƙasa ya san cewa za su shiga kafar wando ɗaya da shi. Haka zalika ya ƙara da cewa sun ɗauki alƙawari ganin cewa sun kare dukiyar Najeriya, sannan da sa al'ummar Najeriya cikin farin ciki ganin yadda ɓarayi ba su ci gaba da satan kuɗin al'umma ba. Ƙungiyar Serap ta maka gwamnatin Najeriya da Wike ƙara a gaban kotu. Serap ta shigar da ƙarar ne kan kuɗaɗen ƙananan hukumomi da suka yi ɓatan dabo. An sha zargin gwamnoni da yin sama da faɗi da kuɗin ƙananan hukumomin tun a shekarun da suka gabata. Mutane da dama dai sun tofa albarkacin bakin su ganin yadda ake ƙoƙarin ganin cewa an ƙwato wayannan kuɗaɗen. Idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya an bayyana cewa gwamnonin jihohi 36 suna badakala da kuɗin ƙananan hukumomi, inda suke musu mara su ma su sakata su wala. Dr. Usman Bugaje ya yi magana kan rikicin Nijar. Tsohon ɗan majalisar ya faɗi kuskuren da Tinubu ya yi wajen ɗaukar mataki kan maƙociyar nasu Nijar, inda ya bayyana cewa da Nijar da arewacin Najeriya ɗan juma ne da ɗan jummai. Tun farko bai kamata a katse musu wutar lantarki ba tare da rufe bodan Nijar ɗin da Najeriya, inda ya ce Najeriya da arewacin da Nijar tamkar arewacin Najeriya da Nijar tamkar ɗan juma ne da ɗan jummai. Ya kamata shugaban ƙasar Najeriya duba ganin cewa abin da ya samu Nijar tamkar ya samu arewacin Najeriya ne. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke jefa arewacin Najeriya cikin wasu matsatsalu. Labari ya yaɗu cewa Ibrahim Badamasi Babangida IBB ya gargaɗi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu game da yiwuwar juyin mulki. IBB ya yi wannan gargaɗin ne saboda tsadar rayuwa da 'yan ƙasa suka shiga har an fara zanga-zanga a wasu sassan Najeriya. Sai dai binciken ya gano gaskiyan cewa ba IBB ba ne wannan maganan, inda aka bayyana cewa shafin da aka wallafa wannan rahoton a shafin S ma na bogi ne. Sai dai masana da dama sun ce an yi zargin hakan yayin da abubuwan aka yi ta yaɗa shi a social media. An yi arangama tsakanin ƙungiyoyin 'yan bindiga biyu da ke gaba da juna a jihar Zamfara. Faɗan ya kaure ne a tsakanin masu biyayya ga Kacalla da kuma Dogo Kalli, inda aka bayyana cewa jama'a dama a cikin 'yan ta'addan sun garzaya barzahu.